Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin ne zan iya cewa zama wajibi ka san da wannan application din sannan ka mallake shi, saboda application ne zai taimake ka sannan ya koya maka karatun Qur'ani gaba ɗaya. Application ne wani lokacin zaka kana tunanin ka iya sura ko aya ko kuma wani fanni na Qur'ani, to amma kuma sai ga ba daidai kake karanta ba, sannan kana ganin irin babu wanda zaka iya zuwa ka ce masa haka ayan nan take, saboda yadda kake ganin ka girma haka. Shi wannan application din zai taimaka ma ya baka sauƙi na ganin cewa ka karanta wannan ayar, sannan ya koya ma yadda ake karanta ayar, sannan ko da a ce misali sura ce guda ko Qur'anin gaba ɗaya, zai baka damar da ka iya haddacewa baki ɗaya. Abin da yasa na ce haka shine an ƙirƙiri wannan application ɗin ta hanyar AI, artificial intelligence. Mutanen da yawa sun san artificial intelligence kamar robot kenan. Za ga wani lokaci idan ka yi abu irin application ko website ko kuma an ƙirƙiri robot a wani waje, za ga ya ce ka gyara ko kuma ya ce ka yi kaza, za ga kamar mutum da wani application ɗin. Ta wannan hanya ka ƙirƙiri wannan application ɗin. Bayan ka mallaki application ɗin, sannan ka buɗe account da shi, ma'ana ka sa Gmail ɗinka, zai baka dama. Da farko abin da ka fara yi shine zai tambaye ka kan ka iya karatun Qur'anin ko baka iya ba. Idan ka iya, zaka shiga direct kawai zai buɗe ma. Idan baka iya ba, zai baka hanyoyin da ka iya karanta Qur'anin baki ɗaya. Bayan nan zai baka Fatiha, za ka karanta Fatiha nan, sannan dukkan inda ka karanta ba daidai ba zai ma alert akan cewa nan ba daidai ba ne. Bayan zai rinka lissafa ma dukkan wani kuskure da kake a karatun naka. Bayan nan kana so ka saurari karatun da kai da kuma gyaran da ya ma duka, zaka iya shiga ta hanyar da zaka iya saurara sannan ka gyara. Sannan ba ka iya ci gaba da wata sura ba kuma wata ayar ba, dole sai ka iya wannan ayar daidai, ka iya karanta ta gaba. Da hanyoyi kala daban-daban da ka yi competition tsakaninka da waɗansu kuma da application ɗin nan za ka iya karanta karatun Qur'ani. Wannan application ɗin zan iya cewa ya zama wajibin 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 gaske ka mallake shi saboda ka gyara karatun Qur'anin ka, saboda za ka wani lokacin ma waɗansu ba su iya Fatiha ba gaba ɗaya, wanda ita ce idan za ka yi sallah dole sai ka karanta ta daidai. Sannan kuma ka iya ba ɗanka, ‘yarka, ƙanwarka, ƙananka ko kuma wata mace ko kuma wani ɗan uwanka haka, sannan ya amfani da wannan application ɗin ya koyi yadda ake karatun Qur'ani. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. A wannan bidiyon, idan a YouTube kake kalla, ka buɗe wajen comment da wajen description, za ga na ajiye link ɗin, sai ka taɓa. Idan kuma a Facebook ne, ka duba sama da kuma cikin comment na ajiye link ɗin. Bayan ka ga link ɗin, kawai sai ka taɓa haka. Kana taɓa sai ka jira zai buɗe maka. Bayan ya buɗe ma, za ga an rubuta KK Tech Tube. Bayan sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma, a nan ne na ajiye link na application ɗin, sai ku mallake shi baki ɗaya. Bayan ka mallake application ɗin, da farko kawai sai ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka jira ya buɗe. Yana buɗe ma, za ga get start ɗin nan. Bayan sai ka taɓa shi haka. Na farko ka iya gwadawa yanda ake karatun Qur'anin. A nan za ga wata alamar speaker kafin ka taɓa continue. Kawai sai ka ɗan taɓa wajen speaker nan. Kana taɓawa shine zai baka dama karanta qul huwallahu, sai ka karanta. Idan baka iya karatun ba, kawai sai ka taɓa I cannot recite right now ɗin nan, sai ka taɓa gwada. To yanzu kawai zan yi ne a matsayin ban iya ba, baka iya ba, bamu iya ba gaba ɗaya. Don kuma kun iya, ko in ce idan ka iya sai ka gwada. To za mu taɓa I cannot recite right now ɗin nan. Sai ka taɓa zai noma nan. Bayan sai ka taɓa continue, bayan sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, zai baka dama ka create account da wannan application. Sai ka zaɓa da me ka create account, da Gmail ɗinka ko kuma da yake da iPhone nake amfani, za ga Apple. To sai ka taɓa, sai ka create account. To sai ka taɓa. Kana taɓa kawai za ga wannan application ya buɗe, baya tambaya wani password ko username. Bayan sai ka taɓa continue ɗin nan. Kana taɓa continue kawai direct zai buɗe ma haka, za ga Fatiha ta fito a nan. To amma na farko abin da aka yi shine, idan kana so ka tabbatar da ingancin Fatiha ka shine za ga a nan ƙasa akwai wani alamar record. Idan kana so ka karanta gurin, ko in ce Fatiha nan gaba ɗaya, sai ka taɓa alamar record nan. To yanzu zan gwada, ban sani ba zai yi ko ba zai ba, saboda akwai screen record a cikin wayar, sannan kuma zan yi record a nan, ban san wanne zai iya tsayawa ba, amma zan gwada muku. Misali sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa sai ka taɓa OK haka. To sai ka fara karatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. To kamar yadda kuke gani, za ga da na ce Ar-Rahmanir Rahim, maybe wajen tsayawa na sa nunin a ƙarshe, Ar-Rahmanir Rahim na iya tsayawa, shi yasa ya ce na yi mistake. Ar-Rahmanir Rahim ne. Sannan kana yin mistake din, a nan ƙasa za ga wata alamar ja, sannan da hoton mutum haka kan mutum, alamar ja, alamar mistake ɗin da kai kenan. Don kana so ka ci gaba da karatun, kawai sai ƙara taɓa wajen recording ɗin haka. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wanda kuke gani na karanta daidai. Dan karanta dan yi mistake saboda nuna muku wanda ka iya gyara mistake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Na yi mistake kuma ya faɗa ma akan cewa na yi mistake ɗin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Na yi mistake. To a nan gefe za ku ga alamar hoton kan nan da kuma irin ya faɗa adadin mistake ɗin da kai, to sai ka taɓa gurin haka. Kana taɓa zai nuno ma nan, sannan zai faɗa ma mistake ɗin da kai. Maimakon na ce maliki yawmiddin, sai na ce maliki yawmiddin, wanda maliki yawmiddin a ɓangaren Warsh ne. To amma mai Hafs ne wannan, shi yasa ya ce na yi mistake. To a nan za ga waɗansu alamomi guda uku a nan. Na farko shine za ka iya karanta, kana kunnawa za ka ji muryar da kake karatun da ita. Misali shi ma bari in gwada, ban sani ba zai fito ko ba zai fito ba saboda screen recording da nake. Maliki yawmiddin. Kun ji karatun da ne. To zan kunna inda shi application ɗin zai koya min, shine na tsakiyar nan, sai ka taɓa gurin haka.
مالك يوم الدين.
Ban sani ba ko ya fito, amma dai hakan ne. Sannan kuma duk a nan za ga expect da kuma recite. Expect abin da ake tunanin za a karanta a wajen, recite kuma karatun da ne. Sannan za ga alamar da ya kan cewa ina karanta daidai da na karanta ba daidai ba. To haka ne zaka bi kana gama Fatiha nan na noma alif lam mim. Sannan kana so misali ka zaɓi wata surar daban, sai ka zo daidai wajen chapter A al-Fatiha ɗin nan a sama kenan, sai ka taɓa haka, sai ka je ka nemo surar da yake so ka karanta. Idan juz'i ne shi ma nan sai ka taɓa, sai ka buɗe juz'i ɗin. Idan kuma hizbi ne sai ka taɓa hizbi ɗin, sai ka zaɓa kamar yadda muke gani. Bayan wajen karatun zaga a nan wajen alamomi da yawa. Na farko zai karanta ma haka. Sannan idan kana so misali ka haddace wannan surar, misali bari in dawo Fatiha ɗin. Misali ka haddace Fatiha ɗin nan, sannan kana so ya ɗauke ma rubutun gaba ɗaya. Bayan ya ɗauke maka rubutun gaba ɗaya, kana karanta shi kuma application ɗin yana rubuta ma. A nan ƙasa za ga waɗansu alamomi guda uku, za ga a hoton alamar ido amma an kansile ta, to sai ka taɓa gurin haka. Kana taɓa za ga ya cire wannan rubutun gaba ɗaya. To a nan wajen hadda, wajen bada hadda kenan. To a nan sai ka ƙara taɓa wajen alamar record na, sai karanta surar da ka haddace. Kana karanta yana rubuta ma. Misali, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Kamar yadda kuke gani ina karantawa sannan yana rubuta mun. To haka zaka bi ka nuna ƙarfin haddaka, sannan ka haddace da abin da ke buƙata. Sannan idan kana so ya zo ma da tafsirin wannan aya surar, a nan za ka ga wata alama shi ma nan sai ka taɓa haka. Kana taɓa za ka ya zo ma da tafsirin wannan surar. Sannan za ka iya downloading ɗin dukkan wannan idan kana so a karanta ma kamar yadda kuke gani. Bayan nan dukkan waɗannan alamomin suna da amfani kamar yadda kuke gani. Za ka iya taɓawa za ga wannan kalma bayan kalma tana fitowa ta Ƙur'ani kamar yadda kuke gani. Waɗannan alamomin za ga su wanda ga alamar ido, sannan kuma su kuma ga alamomin su. To a nan da zaka tsaya da kanka sai ka saita dukkan wani abu da yake buƙata shi wannan Ƙur'anin ya koya ma saboda kai hadda a nan. To wannan hanyoyi ne, ko in ce wannan application ne aka yi amfani da shi kai hadda Ƙur'ani. Sannan kuma in kana tunanin wata sura kana karanta daidai ko baka karanta daidai, shi wannan application ne duka zai faɗa ma. To abu na ƙarshe da zan nuna muku shine yadda aka haddace Ƙur'ani, da yadda zai tsara ma ya riƙa turo ma dukkan wani reminder ko in ce sanarwa akan cewa lokacin karatun ka yayi. Misali aka yi zaɓen shafi nawa zaka yi ko kuma izu nawa zaka yi ko kuma wata sura ka karanta a ranar. A nan sama ko in ce a can sama za ga waɗansu layuka guda uku, bayan nan sai ka taɓa saka. Bayan sun buɗe ma za ka start a new challenge ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓa za ga nan sai ka zaɓa abin da yake so ka yi. Za ka iya taɓa complete the Quran, akwai daily reading time, akwai daily reading page. To nan sai ka zaɓa abin da kake so ka yi haka. Ka iya rubuta adadin pejin da kake so ka rinka karantawa kullum. Misali idan peji 2 ne, idan peji 10 ne, sai ka rinka rubutawa. Bayan nan za ga wajen reminder ɗin nan, sai ka kunna wajen reminder ɗin. Bayan nan ƙarfe nawa kake so ka rinka karantawa kullum. So da zarar wannan lokacin yayi, shi wannan application zai tunatar ma kan cewa lokacin karatun ka yayi. Wannan application idan ka bi shi a hankali a hankali zai baka dama ka haddace Qur'ani, sannan ka gyara dukkan wata kalma da kake tunanin kana karanta daidai ko ba karantawa, sura ce ko kuma wani shafi ne ko kuma wata aya ce gaba ɗaya. Saboda haka ya kamata a ce kun yi amfani da wannan bidiyo domin ku samu ladan ga waɗanda ba san wannan application ɗin ba, sannan ka tutturawa dukkan wanda yake buƙata ya mallaki wannan application, ko in ce dukkan wani musulmi musamman Bahaushe a duk inda.
Da yake, sannan ya mallaki wannan application ne ya ci gaba da karatu da shi, da kuma wannan bidiyo yanda mutum zai yi amfani da shi baki ɗaya, saboda kai ma ka samu lada gaba ɗaya. Saboda haka ina fatan sa wannan karatu ne zai koya mahaifina addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah shiga lamarin baki ɗaya.